Burinmu ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu su zama mutane na gari, a daina ba su ƙwaya, a daina ba su giya, a daina ba su wiwi, a daina ba su duk wani abu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, muke ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan al'amari da ya faru a jiya 1 ga wata, da aka kama wannan babban mota ta makar da giya sama da pieces 40, 40,000, da kuma waɗannan motoci G5 sama da pieces 10,000, wanda bisa ƙoƙarin shi MD na kuma Karota, Faisal Mahmud Kabir, yadda ya tsaya ya dage ganin cewa jihar Kano ta samu tsayawa gurin tarbiyya ta addinin Musulunci da kuma tarbiyya da da'a da dokar jihar Kano wacce ta hana sayar da sayarwa da shaye-shaye a jihar Kano. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Mu a matsayin mu na masu taimakawa gwamna akan harkar yaɗa labarai a jihar Kano, muna matuƙar farin ciki da irin yadda hukumar Karota take karrama mu da duk abin da za a yi ake sanar da mu, musamman shi ɗan uwanmu a Nabulsi da yake PRO na wannan hukuma, wanda kullum za ka ji shi a kafafen yaɗa labarai na gida da na waje, kullum gurin zabarwa da jawo hankali da dukkanin abin da bai dace ba a wannan jiha. To muna godiya ga Allah. Kuma a madadin kwamishinan mu na yaɗa labarai, Baba Halil Dantiye, shi ma yana ƙoƙari wurin wayar da kai da sanarwa. Na san shi ma in za a je ƙona wannan abubuwa zai yi press conference tare da mai girma gwamna a sanar da al'ummar jihar Kano ga shi wannan giya an kama ta kuma za a ƙona ta. Wannan abubuwa ba ƙaramin lada Allah ya bayar ba, domin Allah ya hana, ya tsine mai shanta da mai sayar ta da mai dakonta da mai kare ta, to dukkaninsu. To wanda kuma ya kamo ta yau gashi jami'an Karota har ana ƙoƙarin ba su miliyoyin kuɗi, amma haka suke ƙi karɓar wannan kuɗin saboda tsoron Allah. A watan azumin nan ana ibada. To wannan abin ba ƙaramin abu ba ne, kuma muna gode wa Allah. Za mu iya ƙoƙarin mu na ƙara faɗakar da mai girma gwamna da jami'an gwamnati da dukkanin jami'an tsaro na Karota da na 'yan sanda da na Hizba, duk inda aka abubuwa irin wannan a yi ƙoƙari a kama kuma a sanar. Idan an sanar, in Allah da za a zo a kama wani abubuwa domin samun ci gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin karama da wannan hukuma ta yi mana, musamman shi mai girma MD da daraktocinsa da shi mai girma PRO akan dukkan abubuwan da ke su ma mataimaka gwamna na musamman akan harkar a yaɗa labarai irin su Kazimul Kulkul da irin su Gida Gida TV da sauran dukkanin masu yaɗawa. To irin wannan abubuwa ake ƙoƙarin a yaɗa domin a ga irin aikin da mai girma gwamna yake. Kuma a yau ɗin nan mai girma gwamna an fito da kayan abinci za a raba ma'aikatan jihar Kano da 'yan siyasa da al'ummar jihar Kano suna nan a ofishin head of service. To dukkan jihar Kano ana cikin kwanciyar hankali. Burinmu 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu su zama mutane na gari, a daina ba su ƙwaya, a daina ba su giya, a daina ba su wiwi, a daina ba su duk wani abu da zai sa su maye. Allah Ubangiji ya shirye mu, shirye 'ya'yanmu, shirye bayan mu. Allah ya sa Kano ta zama mai albarka. Allah ya sa gwamnatin Abba ta zama cewar ta zama izina ga dukkanin al'ummar jihar Kano. Na gode, salamu alaikum.